Malam mai tambaya yana cewa a lokacin da yake secondary school yakan cire fankar makarantar ya sayar. To yanzu shiriya ta zo masa, ta yaya zai iya biya su kuma baya son su gane? Wannan alama ce ta imani, shine amfanin wa'azi. Daga cikin abin da yasa ake wa'azi kenan, kun ga ya ji wa'azi, wa'azin kuma ya yi aiki. Wannan alama ce ta yana da imani, alama ce ta Allah yana son sa, alama ce ta Allah ya karɓi tubansa, domin daga cikin alamar tuba nadama da kuma yunƙurin maiwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan makaranta idan tana nan, mafi yawa makarantu yanzu ba fanka. Ka je a matsayin tsohon student da ya zo da ya ba da contribution ga makaranta. Guda ka sai fankokinka guda biyar ko shida wanda kake kaddara su suka cire, ka je wajen principal ka ce a matsayina na tsohon ɗalibi na wannan makaranta, kuma yanzu Allah ya hore, sai nake ga ya kamata mu ba da tamu gudunmuwa. A zo a yi hoto a buga ka a jarida, a ta sa ma albarka, ko nan a zuciyarka fanka su ka dawo musu da ita. Malam, wani zikiri mutum zai ringa yi don neman cimma burinsa na duniya da lahira? Ai tauhidi shine kan gaba, alaƙarka da Allah ta yi kyau. Qul amantu billah thumma istaqim shine zai sa ka samu alaƙarka da Allah ta yi kyau. Ka riƙe musulunci da kyau, kai biyayya ga manzon Allah sallallahu sau da kafa, zahiri da baɗini. Duk mai haƙƙi akan ka ka bashi. Amma zikiri kadai ba tauhidi, zikiri kadai ba sunna, zikiri kadai babu tarbiya, babu wato sauke farilla, wannan ba zai sa ka tsira na alkiyama ba. Da kayi waɗannan kuma sai ka riƙe waɗannan azkar da na faɗa jiya, zikirin safe da zikirin yamma, zikirin shiga gida da zikirin fita, zikirin kwanciya da zikirin tashi, na shiga masallaci da na fitowa, na cin abinci da na gama cin abinci, da kuma zikiri da mutum zai dinga yi ko da yaushe, salatin annabi, istighfari, hailala, karatun alqur'ani, ya hayya qayyum bi rahmatika astaghisu, allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Malam, bayan an raba mana gadon mu a Cameroon, kafin mu dawo Najeriya, sai wani ya fito ya ce yana bin babanmu bashi, kuma har ya yi ƙara ko sai kotu ta ce ba za mu biya ba, ai ba mu yake bi bashin ba. To malam, me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata ku yi, ku yi irin abin da matashin nan da na ba da labarin sa yayi. An zo ana raba musu gado, sai wani abin da abokin hulɗar mahaifinsa ya tashi ya ce yana fin mahaifin bashi, amma ba shaida. Alƙali ya ce to tunda ba shaida kaga ba za mu baka komai ba. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shi ya san alaƙarsu da shi ba zai makarya ba, sai ce ni na yadda da bashin da yake bin babanmu. Sauran suka ce su ba su yadda ba. Ya ce to ni a ɗiba a nawa kasan a biya shi, ni a ɗiba a nawa kasan a biya shi, ba na son babana, domin kana da bashi a kanka ai ba ka shiga aljanna ba, ko shahada kai ko sai an biya bashin. So da in kun tabbatar wannan bashi na gaskiya ne, ko da kotu bata yadda ba, don kotu gaskiya tana da ka'idodinta da ba za ta yadda ba sai da shaida. Ko mafi yawa mutanenmu na da ba sa neman shaida, amana ce. Mutum zai ɗauki kuɗi ya baka kai da shi, ba wata shaida sai dai amana. Da irin wannan an zo kotu alƙali zai ce ina shaida, babu. In dai ka tabbatar yana hulɗa da mahaifinka ta irin wannan kuɗin da ya faɗa, akwai amana, akwai mutunci tsakaninsu, suna hulɗar kuɗi, to ko da kotu ba ta yadda ba saboda ba hujja. Kuma kwanan nan akwai wani rabon gado da muka shiga irin wannan, mahaifin shi wanda ya rasun ne ya wannan bajintar. Har yau ina ganin mutumin nan, dattijan nan da daraja, ana bin ɗan miliyan 50, mai bin nasa kuma ba musulmi ba ne, kuma akwai shaidu da suka tabbatar ya bashi kuɗin. Da aka je kotu alƙali ya ce shi ba zai karɓi shaidar kafiri akan harkar kuɗi ba, kuma haka ne, ya yi daidai alƙali. Amma shi mahaifin ya san da kuɗin. Da aka gama rabon gado kaf aka ware mahaifin nasa, sai mahaifinsa ya ce shi a cikin nasa a ɗauki miliyan 50 ɗin a ba wanda ba musulmin ba. Ya yadda ana bin sa, ya biya kuɗi mai yawa irin wannan. Yace shi a biya a nasa, ba zai ba ɗansa ya tafi lahira bayan shi ya tara abin duniyan nan kuma ya je lahira ana bin sa bashi ba, shi a biya a nasa. Wannan ni har sai da na kira dattijan na ce kai wannan dattijan Allah ya saka maka da alheri, ka nuna halacci akan ɗanka wanda matansa ba su yi ba, a ya'ya ƙanana amma matansa ba su yi ba.
Shi dattijan ya ce shi a ɗauka a nasa ai. Saboda haka yasa nake cewa ku dinga biyan bashi, ku daina mutuwa da bashi a kanku. 'Ya'yan zamanin nan ba su da imani mafi yawansu. Wallahi in ka buki ka bar bashi ba za su biya ma ba. Iyaye za su zuga su mata, musamman bashi ne mai yawa. Za su kai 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 kai. Why daddy ka ci wannan bashi daddy? Ga za mu sai motoci, mu sai gidaje mai facaka. Daddy ka ɗauko wannan bashi. Gaskiya a bar daddy da bashinsa. Shikenan kai kana can ana bugunka, su kuma suna nan suna facaka. An samu gudunmawa na 100,000 daga Alhaji Muhammadu Ali Kumu, da 50,000 daga Alhaji Ahmad Soye, 50,000 daga Sheikh Adamu da Koro. A'a, a'a, gafarta malam. 50,000 wani ko wata baiwar Allah, 10,000 daga Shu'aibu El Ibrahim, 10,000 daga Ibrahim Yakubu, 10,000 daga Adamu Muhammad, 50,000 Hajiya Halima Baffa, 10,000 Ibrahim Abdullatif, 20,000 Ahmadu Haruna, 10,000 Alhaji Awal Burga, 208,000 daga Muslim Umma na FCE Gombe da sauran ɗaiɗaiku daga cikinsu. Akwai menene wannan? Akwai wani Eze Ihenyi ya ba da 62,500. Shi ne ko? Ok, shi wannan yamurin yana ciki Eze ɗin? To Eze ka kyauta kai ma. Gudunmawa da addu'a, lemo katan 12 a bawa marayu su sha ruwa daga Alhaji Isa Adamu Mai Hudu. A yi wa iyayensa addu'a, to Allah ya saka wa iyayenka in suna da rai, in sun rasu Allah ya ji kansu. Ƙur'anai guda huɗu a yi mana addu'a, Allah ya karɓi addu'a, Allah ya amsa addu'a. Yaro na ɗan shekara 18 ya ɗauko hanyar kangarewa, a taya ni addu'a Allah ya shirya mana da shi da sauran matasanmu da suka ɗauko hanyar kangarewa da wanda suka kangare ɗin, wanda kuma su ɗauko hanyar ba Allah ya shirya da su. Ina neman hadda Alƙur'ani, to Allah ya sa haddace Ƙur'ani a fahimce shi a aiki da shi. A taya ni da addu'a, na biya umara wata 8 ba a bani biza ba, to Allah ya fito da bizar. Akwai mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Na cire zakka amma 'yan kalare sun ƙwace kuɗin a gun wanda na aika ya kai zakkar. Sai ce wai Allah ya tona musu asiri. A da ku yan kalara ya ba za ku yi haka kuma? Abinda za mu yi addu'a, Allah ya sa wannan zakka da 'yan kalara suka kwata ta zama dalilin shiryarsu. Akwai wani abu da ya faru a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Wani mai arziki ne ya fidda zakka, yake son ya yi ta a ɓoye ba kowa ya sani ba. Da ya fita yana yawo zai ba da zakka, sai suka haɗu da ɓarawo sai ya bashi. Sai da safe aka yi ta yaɗa labarai cewa an ba wa ɓarawo jiya zakka kuɗi, ko ba a san wanda ya bashi ba, ko ba sata yi ba. Sai ya addu'a ya ce Allah ka san abin da na yi nufi, kuma dukiyata ta faɗa hannun ɓarawo. Sai sake ɗiban wata ya ce to yau zan sake yin sadaka da wata ba tare da jama'a sun san wa zan ba ba. Ya fita da daddare yana yawo sai ba wata, ashe karuwa ce. Ita ma ta samu kuɗi maƙudai, aka ta ce jama'a ba sata ne ba karuwanci ne ba, wani ne ya ban da daddare. Aka yi ta faɗa, shi ya san shi ya bayar amma baya so ya faɗa. Sai ɗaga hannu ya addu'a ya ce Allah ka san wanda na yi nufi, kuma ga kuɗin ya faɗa hannun karuwa. Sai sake dunkule wasu masu nauyi irin wannan, ya fita ya ce zai kuma yin sadaka. A karo na uku kuma sai ya ba mawadaci. Sai ya zo ya tagumi ya ce to sadaka farko ta faɗa hannun ɓarawo, sadaka ta biyu ta faɗa hannun karuwa, sadaka ta uku ta faɗa hannun mawadaci. Sai kwanta bacci. Sai aka gaya masa, aka nuna masa a baccinsa cewa duka sadakan nan da kai guda uku Allah ya karɓa. Sadaka farko da ta faɗa hannun ɓarawo ta zama dalilin shiryarsa. Yanzu ya daina sata, ya samu jari na halal, ya zama ɗan kasuwa. Wannan da ta faɗa hannun karuwa dama watakila talauci ne da wahala da tsanani ya jefa ta, yanzu ta samu jari, ta daina karuwanci, ta zama mutuniya arziki. Wancan mai arzikin marowaci ne, yanzu wannan kuɗin da ka bashi ya canza masa tunani, ashe akwai mai iya ɗaukan kuɗi haka da yawa ya bayar ga wanda bai sani ba, shi ma yanzu ya koya, ya tana can yana ta aikin alheri. Ita yawa wannan kuɗin da 'yan kalara suka ƙwace na zakka, su je su yi tunani su zauna, watakila ma sun ji ni. Wannan zakka da kuka karɓa sai ku je ku yi jari.
Ku je ku yi jari da ita, ku kama sana'a da aikin yi, ku tuba daga kalare, ku yi kama sana'a da wannan jari. Kaga wannan zakka da ka bayar, watakila Allah zai zama dalilin shirya 'yan kalaren nan da ita. Amma hatsarin a ce sun cinye kuɗin, ba su shiryu ba, sun ci gaba da wannan, to alhakin wannan kuɗin da suka ɗauka shi zai sa a kama su, shi zai sa su faɗa hannun hukuma, shi zai sa watakila su gamu da waɗanda suka fi su ta'addanci su gama da su. To haka, amma ba ma fatan a kai ga haka. Muna fata Allah ya sa ya zama dalilin shiryar su. Kai kuma tunda ka bayar dan Allah, ai kaga ba sai an ɗauko ta magana ba. Duk da fuqaha'u sun ce idan ka fidda zakka sai ɓarawo ya sace zakkar, naka aka sace ko na talakawa? Tunda bai kai kan wanda aka yi nufin bawa ba. Kaga a wannan ƙaulin dole ka sake. Suka ce ko kuma ka fidda zakka sai aka sace uwar kuɗin, yanzu zakkar ce kawai a hannunka, shin ka cancanci masu cin zakka sai ka cinye abinka, ko kuma ka cancanci zama masu cin zakka ba sai ka ara ka ci gaba da amfani da shi, kana yi kana fitar da na zakkar, kana juyawa kana juyawa har Allah ya dama da kuɗinka watakila ta hanyar zakkar. Wasu sun faɗi wannan ƙaulin. To kaga ashe kenan sai mai addu'a Allah ya karɓi zakkarka, su kuma Allah ya sa ya zama dalilin shiryarsu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.